Yaya Abu kuwa sai cewa take wani irin ƙwaro ne haka? Ita dai ba ta taɓa ji ba. Abban Nusra kuwa ya hau ce mata akwai ya san ma wata da ya ciza. Haka muka dawo gida Abban Nusra ya rinƙa kula da ni yana wani tattala ni. Ni kuwa kullum jikina ƙara rikicewa yake. A yanzu ko tashi ba na iya yi. Addu'ar zuci kawai nake don wani irin rama na yi ba abin da kake hangowa a jikina sai ƙasusuwana. Jikina kuwa na ta fidda ruwa mai ɗoyi. Yanzu Abban Nusra ba ma ya iya kwana a ɗakina. Amma idan garin Allah ya waye kafin ya fita haka zai ta kula da ni. Har da ɗan kukansa, wai duk ya nuna ya damu da halin da nake ciki. Yaya Asma'u kuwa kullum sai ta kira ni ta duba ni, ta kuma shaida min ta saka a rinƙa min addu'a ana min saukar. Ita ta fi yarda da maƙiya ne suka jefa ni ba wani ƙwaro da ya cije ni. Daidai da mahaifina da mahaifiyata sai da suka zo duba ni. Ba wanda zai zo duba ni bai girgiza da yadda na dawo ba. Duk wanda ya tambayi mai ya same ni haka Abban Nusra da Yaya Abu sai su hau bayanin ƙwaro ne ya cije ni. Shi ya sa na dawo haka. Tun da iyayena suka zo nake neman hanyar da zan faɗa musu sirrin Abban Nusra. Ko zan samu su tafi da ni su nemi malamai su min addu'a. Ban san kuma ta yadda zan faɗa musu ba, don ba na iya magana. Ban sani ba ko wani abu Abban Nusra ya min da ya saka na ji ba na iya magana. Faɗar tashin hankalin da iyayena suka shiga da halin da nake ciki ɓata baki ne. Don mahaifiyata Gwaggo, tun da ta zo ba ta da aikin da ya wuce kuka. A gaban idonsu kuwa Abban Nusra sai ƙara kula da ni yake, duk don ya nuna musu yana kula da ni. Na lura so take ta keɓe da ni, amma ganin Abban Nusra ya sa ta kasa sakin jikinta. Tana duba ni sai ta fita. Mahaifina kuwa kwana ɗaya kawai ya yi ya koma. A kan zai nemo min maganin gargajiya ƙila a dace. Ana sauran kwana 2 mahaifiyata ta koma Abban Nusra ya fita da zummar wai zai je ya dawo. Akwai kayansu da ya iso da zai je ya gani ba zai daɗe ba zai dawo. Fitarsa da minti 5 sai ga mahaifiyata ta shigo. Fuskar ta cike da damuwa ta zauna a gefen gadon tana kare min kallo. Hawaye ya hau zubo mata tana, "Sajida kin ga yadda kika dawo kuwa, wani irin ƙwaro ne wannan da zai cije ki ki koma haka? Har cizon sa ya sa ki rinƙa fitar da ruwa mai wari haka daga gabanki. Wai me ke faruwa da ku ne haka? Ya aka yi Yasmin ta makance, mai ya kurmantar da Annur? Na kasa gane mai ke faruwa da ku haka. Na tambayi mijinki ya ce dare ɗaya kuka wayi gari Annur ya daina iya magana. Yasmin kuma ta daina gani, duk a cikin shekara ɗaya wannan masifar ta same ku. Mai yake faruwa haka?" Gwaggo ta sosa min inda yake min ƙaiƙayi. Na hau ƙoƙarin na buɗe bakina don na yi magana amma na kasa. Alama kawai nake mata da hannu don a kira min Yasmin. Ko zan samu ta faɗa wa mahaifiyata abin da ke faruwa da ni. Ita za ta iya taimaka min na fita daga hannun wannan azzalumin. Amma mahaifiyata ta kasa ganewa sai kuka ta saka min. Tana addu'ar Allah ya ba ni lafiya. Tana shan alwashin daina barci don addu'a kawai za ta rinƙa min. Ƙarshe sai Yaya Abu ce ta shigo ɗakin, ta ajiye kumatu ta yi jajir da ita saboda jin daɗin da ta samu. Da alama rashin lafiyar da nake daɗi yake mata, don tamkar ita ta zama matar gidan. Ita ke girki ta ajiye wa Abban Nusra nasa. Duk abin da ranta ke so kawai take yi. Kafin Gwaggo ta zo ma sai ta kusa yini ba ta leƙo ni ba. Sai dai na ji muryarta a falo tana daka wa su Annur tsawa. Ina ji ina gani haka mahaifiyata ta tattara ta koma ban samu bakin yi mata magana ba. Tsawon wata 3 sai dai a kwantar da ni a tayar. Yasmin sai dai ta faki idon Yaya Abu da na Abban Nusra idan ba ya nan ta shigo ɗakina ta duba ni. Idan ina buƙatar wani abu sai ta min kafin ta tafi. Nusra ma haka ta rinƙa sintirin zuwa duba ni. Ina ji ina gani ba ni da bakin magana, Abban Nusra ya tattara Saifullahi da Adnan suka fita waje karatu. Duk da halin da nake ciki, ya sa suka nuna ba sa son zuwa. Amma Abban Nusra haka ya tilasta musu suka tafi suna hawaye suna min addu'ar samun sauƙi. Sati 2 da tafiyarsa Abban Nusra ya sa aka zo aka fara kwashe kayanmu wai za mu koma Abuja.
Yaya Abu kuwa sai murna take tana wani shisshige wa Abban Nusra kamar wata matarsa. Ranar Lahadi, Abban Nusra ya zo da wani ƙaton jif. Ya kwashe mu muka ɗau hanya. Kukan zuci kawai nake, don ban taɓa tunanin magana za ta yanke min ba. Ga shi ko tafiya ba na iya yi, da tuni na bar gidan, yanzu sai dai yadda aka yi da ni. Gidan da ya gina ƙaton gaske ne, gidan bene, duk mai hankali da tunani dole ya dasa ayar tambaya a kan Abban Nusra. A cikin shekara guda ya yi wannan kuɗin, har ya iya tamfatsa irin wannan gidan. Har da Nusra muka tafi, ni dai tun da muka isa shi da Yaya Abu suka rirriƙe ni suka kai ni wani ƙaton ɗaki. Fuskar Abban Nusra ɗauke da murmushi ya hau ce min nan ne ɗakina. Daga haka ya sa kai ya fice, yarana ma ban ga alamar suna wani farin ciki ba. Ina jin muryarsu daga waje da alamar zagaye gidan suke. Ina nan a kwance Nusra ta shigo, tana shigowa ta zauna a gefena tana, Umma ina Abba ya samu irin wannan kuɗin ya yi ginin gidan nan? Wallahi Umma na fara tsoro. Kwanaki kin ce min za ki min magana a kan Abbanmu ba ki zo kin min ba. Wallahi tun daga ranar ban ƙara samun kwanciyar hankali ba. Ga shi yanzu ba kya iya magana Umma, gidan nan fa zai yi miliyoyin kuɗi. Ina ma ina da halin da zan buɗe bakina da na mata magana. Tana ƙoƙarin magana Abban Nusra ya shigo yana Nusra har kin gama ganin gidan? Murmushin yaƙe ta yi tana eh Abba, wallahi ya yi kyau sosai. Yanzu nake ba wa Umma labarin haɗuwar gidan. Gobe zan riƙe ta ta zagaya gidan ita ma, na ga alamar ta gaji. Allah ya ba ki lafiya Sajida. Allah ya tsine maka albarka Kabiru, Allah ya tona maka asiri. Na amsa masa a zuciyata a daidai lokacin da Nusra ta fice daga ɗakin. Shi ma ya juya ya fita. Kwana biyu Nusra ta yi ta tafi, duk zuciyarta cike da damuwa. Tun da muka dawo Abuja Abban Nusra ya rage kula da ni, sau ɗaya yake leƙo ni, idan ya leƙo ni ba na ƙara ganinsa. A ɗakin ma yanzu ni kaɗai nake kwana, su Annur ke leƙo ni sai idan Yasmin ta ga ba kowa. Sai ta shigo a gurguje ta kawo min ruwan addu'a ta ɗaga kaina na sha. Duk da ba na magana ta ce min kwana take tana addu'a. Ta tofa a cikin ruwa ta faki ido ta kawo min na sha. Yau ma ina kwance na jiƙe inda nake kwance hawaye kawai nake. Wacce na kira da yayata ko sau ɗaya yau ba ta leƙo ni ba. Wajen 12 sai ga Abban Nusra ya ci kwalliya cikin shadda. Kamar wani ango, kallonsa kawai nake. Sai da ya fesa turare a ɗakin ya zauna a gefena yana sannu Sajida, ya jikin naki? Allah ya sawwaƙe ya ba ki lafiya. Ya riga ya san ba ni da bakin magana, da ido kawai nake bin shi. Ya ƙara cewa kin ci abinci kuwa? Bari na kira Yaya Abu ta gyara ki sai ta kawo miki abincin. Daga haka ya miƙe ya fita waje. Na rufe idona ina jin ƙirjina na bugu da ƙarfi. Kabiru yana fita ya ci karo da Yaya Abu da ta ci kwalliya kamar za ta je biki. Tana ganinsa ta hau washe baki tana yanzu nake shirin hawa sama na kira ka akan ka zo ka karya. Ai ba ma na jin yunwa Yaya Abu. Don Allah Yaya Abu, Sajida ta ɓata wajen da take kwance, ki taimaka ki gyara ta a ba ta abinci ta ci. Eh dama so nake idan na karya sai na shiga wajenta. Don idan ban karya ba wallahi ba zan iya cin abinci ba idan na gyara ta. Yanzu haka za ka yi ta jinyar har sai ta warke? Kabiru sosa kansa ya yi yana kin taɓo min inda yake min ƙaiƙayi Yaya Abu. Kin san ba zai yiwu mu zauna haka ba, zan cutu da yawa. Dama ina shirin tarar ki da maganar zan ƙara aure don zamana a haka ba zai yiwu ba. Za ka ƙara aure kuma Kabiru? Eh amma ke kawai na fara faɗa mawa, ba na so mu ɗaga wa Sajida hankali. Sai an kwana biyu zan faɗa mata. Yaya Abu ido ta hau ƙiƙƙiftawa har Kabiru ya tafi ya bar ta a tsaye. Zuciyarta fal da tunani ta shige ɗakin Sajida. Rai a ƙuntace ta taimaka wa Sajida ta gyara jikinta, ta kai mata abincin. Tun da Kabiru ya faɗa mata zai ƙara aure bacci ya ƙaurace mata. Ta rasa me ke mata daɗi a rayuwa. Sai da ta kusa sati tana saƙa da warwara kafin ta yanke abin da za ta yi. Ba zai taɓa yiwuwa ta bar Kabiru ya yi wannan auren ba.
Yau da ta kasance Laraba, bayan ta gama abincin karyawa, ta ɗauko na Sajida ta kai mata ɗakinta tana bari ta je ta dawo ta zo ta ba ta abincin. Tana fitowa ta hau sama don ta duba Kabiru, don ba ta so ya zo ya same ta a ɗakin Sajidan. Tana hawa sama Yasmin da ke laɓe ta yi saurin shiga ɗakin Sajida. Jikinta na bala'in rawa. Tana shiga ta matsa kusa da Sajida tana, "Umma, kar ki sha kunun nan, ta zuba miki abu a ciki, kar ki sha Umma. Kar ki sha kin ji Umma? Wallahi ta zuba abu a ciki, bari na tafi kar ta zo ta kama ni. Na ga ta hau sama wajen Abba." Daga haka ta yi waje da sauri. Da ido na bi ta har ta fita sai na kasa gane inda maganarta ta dosa. Sai na ji ƙwaƙwalwata ta kasa ba ni haɗin kai. Na yi tunanin mai Yasmin ke nufi da kar na sha kunun da yayata da muke uwa ɗaya uba ɗaya ta kawo min. Tana nufin abin cutarwa ta saka min kenan? Ƙirjina ya doka da ƙarfi jikina ya ɗauki ɓari. Iya sanina ban yi wa Yaya Abu wani abu da za ta cutar da ni. A kan me za ta saka min abu a kunu? Maganar Yasmin na ƙarshe da na tuna ya sa na ji kaina ya sara min. Wai ta hau sama wajen Abba. Mai za ta yi a sama wajen Abban Nusra? Shigowarta ɗakin ya sa na zuba mata ido ina kallon ta. Sanye take cikin doguwar rigar atamfa, ta cika rigar tam har da ɗan kwalliya tana zuba ƙamshi. A haka ta hau sama wajen Abban Nusra. Sai na tafi tunanin yacce take zuba kwalliya tun da muka dawo Abuja. Sai na ji na kasa yarda shaiɗan ya raya min wai yayata so take ta ja hankalin mijina. Tun da yanzu a kwance nake ba na iya komai. Ko da ba a kwance nake ba, ta ya za ta taɓa tunanin jan hankalin mijina? Bayan uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. A wane dalili za ta zuba min abu a kunu? Iya sanina kuma Yasmin ba za ta taɓa mata sharri ba. Kallonta kawai nake ina so na haɗa tunanina waje ɗaya. Ita kuwa room freshener ta ɗauko a gaban madubi ta fesa a ɗakin ta zauna a gefen gadona. Ta hau mammatsa hanci tana, "Sajida, Allah ya yanke miki wannan wahala. Da wannan rayuwar da kike na a kwantar a tayar wai a ce jikinki ke fitar da wannan warin. Allah ya kawo miki sauƙi na har abada. Wallahi da wannan wahalar da kike fama da shi gwara a ce ma mutuwa kika yi kika huta. Kin zama hoto ba magana, miji kuwa sai dai ki gan shi daga nesa. Magani ba irin wanda ba a yi ba ba sauƙi. Allah ya yanke miki wannan wahala ƙanwata. Wallahi mai ƙaunarki ba zai so ya gan ki a haka ba. Allah ya sa wannan jinya da kika sha ya zama silar shigarki aljanna, sannu." Kallonta kawai nake jikina na wani irin rawa maganganunta sun matuƙar ɗaga min hankali. Yayata ita ke min fatar mutuwa. Yayata ita take so ta kauda ni. Mai na yi wa Yaya Abu da har take min fatan mutuwa? Idan na mutu meye ribarta? Sai na tuna yacce take shisshige wa Abban Nusra idan ya shigo ɗakin. Ta hau tambayar sa mai za a dafa masa. Dama don Abban Nusra take wannan kwalliyar? So take na mutu ta aure shi kenan? Hawaye ya hau zubo min ina jin zafi a ƙirjina. Wannan wani irin masifa da jarrabawa ne? Mijina ya kassara min rayuwa yayata kuma tana so ta ƙarasa ni? Saboda kwaɗayin abin duniya, mai na musu haka da zafi? Kuka nake sosai ƙirjina na sama da ƙasa. Ita kuwa ta ɗauko kunun tana, "Sannu Sajida, ya za ki yi da ƙaddara, haka Allah ya rubuta miki." Ta ajiye kunun ta matso kusa da ni ta ɗaga ni daga kwancen da nake don tsaf za ta ɗauke ni. Saboda rashin nauyi, ba ma nama a jikina. Ta saka min filo daga wajen kaina tana, "Kunun gyaɗa ne, na san kina so shi ya sa na yi miki." Kallonta nake kawai, yaushe rabon da Yaya Abu ta kawo min abin karyawa da wuri? Wani zubin ma mantawa take sai dai Yasmin idan ta faki idonta ta kawo min. Ko ta tashi kawo min haka za ta yi ta yamutsa fuska tana nuna ƙyanƙyamina take. A yau sai ga shi da wuri ta kawo abin karyawar saboda ta zuba min abu a ciki. A daidai lokacin da ta kawo cokalin kunun bakina na kau da kaina hawaye na ci gaba da zubo min. Na hau addu'a a zuciyata ina, ya Allah na san mutuwa dole ce. Ya Allah ka ara min tsawon rayuwa ka ba ni lafiya ka gwada ikonka a kan Abban Nusra. Ka ba ni lafiya ya ga na warke ya Rahimu ba na iya ibada saboda ba abin da nake iya yi wa kaina. Allah na yi tawassali da kyawawan sunayenka ka buɗe min bakina na iya magana.
Kar ka ba wa yayata ikon cin galaba a kaina. Allah na san halin nan da na tsinci kaina a ciki jarabta ce daga wajenka. Ina mai neman sassauci a wajenka don ban isa na guje wa ƙaddarata ba. Ka ba ni ikon cinye wannan jarabawar, ka ba ni tsawon rayuwa yayata ta gan ni a raye. Yaya Abu juyo da fuskata ta yi tana, ki sha kunun nan Sajida. Na faɗa miki saboda ke na yi. Turo ƙofar ɗakin da aka yi ya sa muka kalli bakin ƙofar. Yaya Abu ta hau washe baki da ta ga Abban Nusra ne ya shigo ya ci kwalliya da shadda ruwan zuma. Shi ma bakinsa a washe ya ƙaraso gefen gadon. Na zuba masa ido ina kallonsa. Ya zauna a ɗayan gefen yana, sannu da ɗawainiya Yaya Abu. Kina ƙoƙari sosai. Allah dai ya biya ki ya saka miki da alheri. Da ba kya gidan nan ban san ya zan yi ba. Ba kunya ba tsoron Allah Yaya Abu ta ƙanƙantar da murya ta hau wani abu da ido tana, ni don Allah ka daina ce min Yaya Abun nan, ka kira ni da Abu ko Zainab. Ni idan kana Yaya Abun nan sai na ji kamar wacce ta tsufa, bayan ni ba tsohuwa ba ce. Tunda haihuwata ɗaya, matarka kuwa shekara ɗaya kawai na ba ta. Rufe baki Abban Nusra ya yi yana, ai ko kwana ɗaya kika ba wa Sajida dole a ba ki girman nan yayarta. Kallon su biyun kawai nake ina hararo Yaya Abu ta samu cikar burinta na kau da ni. Ta auri Abban Nusra. Dama Yaya Abu za ta iya auren mijina? Ashe ba a banza mahaifinmu ke mata faɗan baƙin hali ba. Don lokacin da muke yara in dai na samu abu ko Nuratu haka za ta yi ta fushi tana baƙin ciki. Akwai ranar da na ci na biyu a Islamiyya mahaifinmu ya ba mu kyautar sabon littafi da fensir. To masu saurare,